Yana ma samun soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisai da za mu karanta a kai. Hadisi na farko shine hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala, manzon Allah ya ce, idamul jaza'i ma'a idamil bala'i, girman lada yana tare da girman bala'i, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Girman lada yana tare da girman bala'i. Wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, kuma lallai ne shi Allah idan yana son mutane sai ya jefa musu bala'i. Annabi ya ce, faman radiya falahu riba, wanda ya yarda to zai samu yardan Allah. Wa man sakhita falahu sukhtu, wanda ya tunzura ya fusata to zai samu fushin Allah. Allah ka tsare mu. So kaga ya gwada cewar gwargwadon yardanka da hukuncin Allah, gwargwadon imaninka da cewa Allah maɗaukaki bala'i gare ka don kiyayya ba, gwargwadon ladan da zaka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala har mutum ya kai ga cimma soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, kuma isnadinsa yana da kyau kamar yadda ya zo a Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2110, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisin 146. Hadisi na biyu wanda shine yake nuna mana cewar alaihi wasallam ya ce, Allahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi yana samar musiba. Ashe kaga musiba tana zama alkhairi ne ga mumini, ba sharri ba ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Marda, babu ma ja'a fi kafaratil marad, shine hadisi na 5645. Mutum na uku shine Abu Khalidin As-Sulami, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. To sai ya zama aikin da duk kake yi bai kai ka samu wannan matsayin ba. Shi Allah ya yi nufin ka samu misali aljanna hawa ta 100, amma aikinka sai ya zama bai kai ma ka samu hawa ta ɗaya ba. Ta in ka dubi sallolin da muke da ibadar tamu, anya ku ta kai sallar kafin a me aka karanta a raka'an farko? Sallan da ake soshe-soshe, ana gyara hula, a ciro kuɗi a ƙirga a mayar aljihu. Anya wannan sallah za ta baka aljanna ta hawa ta 100? Manzon Allah ya ce to Allah ya riga ya so ka samu aljanna hawa ta 100, Allah yana son haka, sai gashi aikin naka ya kasa. Wato Allah subhanahu wa ta'ala idan ya saukar da wannan musiba, to ka'idar samun ladan sai kuma da haƙuri, sai fa in ka yi haƙuri. Ka san rashin haƙurin shi ke sa mutum ya mutu ma kafiri, wanda in ka dubi rayuwar mutane da dama haka ne. A farkon ciwon ya yadda da magunguna yana sha, amma da ciwon ya yi tsanani saura sati ɗaya ya mutu, sai aka ce kai, sai an haɗa da boka saboda dai ya mutu kafiri. Allah ka tsare mu. Don haka mutum ya zan mai haƙuri, ba magani ke warkarwa ba, ikon Allah ne. Karka ce an sha magani ba a warke ba, la, ka ci gaba da sha. Ai sauƙin ba na magani ba ne, na Allah ne. Ko a ce ai maganin wani bai da ƙarfi, bai da tasiri, sai ka tafi wani guri har a gaya wa mutum sharuɗin da zai rabu da imani kafin ya mutu. Galibin mutane abin da ke faruwa da su kenan. Allah ka tsare mu. Shi yasa Annabi ya ce thumma sabbarahu ala zalika. Idan Allah yana son ka samu hawa ta 100 a gidan aljanna, to sai ya sa maka musiba a jikinka ko a dukiyarka ko a 'ya'yanka. Manzon Allah ya ce kuma sai Allah ya baka haƙuri, domin in babu haƙuri ma ba za ka samu ladan ba. Hatta yubligahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah, har sai ya isa wannan matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son bawa ya samu. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2599. So kaga ka'ida ce mutum ya samu ya zamanto mai haƙuri duk sa'ilin da musiba ta sauko gare shi. Musiba kowace iri, kafin ka samu ladarta dole sai ka zama mai haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba sai ka ɓata ladan, sai a ɓata 10 ɗaya bai gyaru ba. Mutum na huɗu shine Suhaibu, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ke cewa: ajaban li amril mu'min, abin mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, lalle al'amarin mumini gaba ɗayansa alkhairi. Manzon Allah ya ce: wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Wannan kamar matashiya ce Annabi ya mana. Manzon Allah ya ce al'amarin mumini na mamaki, amma fa Annabi sai ya ce ba mai samun haka sai mumini ɗin, saboda mu gane muhimmancin imani. Ba kowane ba musulmi ke samu ba sai mumini. Kaga wannan ya taƙaita shi ga muminai banda musulmai. Manzo Allah ya ce: in asabathu sarra'u shakara, in daɗi ya same shi yayi ma Allah godiya, fa kana khairan lahu, godiyar da yayi sai ta zama daɗin alfa mumini. In asabahu khairun hamida rabbahu wa shakara, idan alkhairi ya samu mumini sai yayi yabo ga Allah, sai yayi godiya. Wa in asabathu musibatun, idan musiba ce ta samu mumini, hamida rabbahu wa sabara, sai kuma sai ya haƙuri. Sai manzon Allah ya ce: almu'minu yu'jaru fi kulli shay'in, shi mumini lada ake bashi duk abin da ya aikata. Abu mai kyau ya zo, ka samu lada, mara kyau ma ya zo, ka samu lada. Amma ka'idar mutum ya samu lada akan mara kyau, to dole sai ya yi haƙuri. Sannan akwai hadisi na ƙarshe wanda shine na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata rayuwar kafiri ya bar sha'awar rayuwar musulmi. Amma duk mai hankali ya sani. In ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, mujallal na 2, shafi na 202, ya ce: walau lam yajri alaihi minha illa ma yuhibbu lakana shay'in an ubudiyyatihi. Da dai a ce musulmi zai rayu babu wata fitina, ya ce wallahi da ya fi nisa ma daga Allah. In ma ka rasa fitinar, to ka fi nisa da Allah. Fala tatimmu lahu ubudiyatahu, ai bautar Allah ba ta cika sai Allah ya dubi haƙurinka. Ya za a yi a ga haƙurinka ba musiba? Ai kaga dole musiba ta sauko sannan ake ganin haƙuri ne. Kar ka ɗauka haƙuri wato ɗabi'a ce kurum. La, haƙuri ga mumini ibada ce. Tawakkali, don idan musiba ta zo to ana so a ga haƙuri, haƙurin nan ibada ce. Ana so a ga tawakkali. Kaga rashin tawakkali yake sa a koma ga bokaye. Baka ganin wasu da zaran fitina ta zo sai ce: kai, ina mai maganin wuka? Yana so ya samu maganin wuka don ko da an daba mar ba za ta kama shi ba. To za ka samu maganin wuka babu shirka, shirkun ta'asiri. Ina mai maganin bindiga? Kaga tawakkali ya faɗi ko? Ashe musiba ita ce take sa a gane ibadar haƙuri, ibadar tawakkali, ibadar yarda da hukuncin Allah, ibadar tawali'u ga Allah da kai kuka gare shi. Waɗannan dukkan su ibada ne. As-sabru, at-tawakkulu, ar-riba, at-tabarru'u, sannan al-iftiqaru. Idan aka rasa su, to wallahi ibadar ka ibadar banza ce. Shine Ibnul Qayyim ya ce ai ba zai yiwu ka tabbata bawan Allah ba sai an ga ibadar haƙurinka, ibadar tawakkalinka, ibadar yarda da hukuncin Allah. Domin akwai wanda musiba in ta zo yakan zargi mutane, ce ai in ba dan kaza ba da kaza ne. La, kai haƙuri ka bar ma Allah al'amarinsa. Kar mu manta Alqur'ani ya tabbatar mana alkawarin Allah a wurare da yawa. Misali a Suratul Baqara aya ta 155 zuwa 157 ya ce: wala nabluwannakum, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. Allah ya ce wallahi na yi alkawari sai na jaraba ku bi shay'in min al-khawfi. Nan ma Allah bai ce da tsoro gaba ɗaya ba, ɗan kaɗan, tsoron kaɗan ne za a ɗan jeho na jarabawa. Allah ka samu iya cin jarabawa. Allah ya ce wallahi mun yi alkawari sai mun muku jarabawa da fargaba da razana da tashin hankali, wal ju'i, sai mun jaraba ku da yunwa, wa naqasin min al amwali, da tawayar dukiya. Da can kana da dukiya sai ta lalace, sai a ce to kai wannan yana da rariyar hannu, wannan rariyar hannu. Allah yana gwada shi ya gani Ya yarda Allah ne da ya bashi ko kuwa a'a dabara shi ce? Kaga da yawa da zaran an fara a koma neman malamai, kai ni ina ganin akwai cikin makwabtana akwai wanda ya jefe ni. To da me za a jefe ka? Babu wanda ya jefe ka banda Allah. Allah shi ya jeho musiba gare ka dan ya ga tawakkali da yarda da cewa shi ya baka dukiyar, da kuma haƙurin da za ka yi, sannan a tabarru'u da tawali'u gare shi, da kuma nuna buƙatar ka Allah ya maida maka wannan ni'ima. Waɗannan dukkan su ibada ne. Alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda in musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan su ne suke samun rahamar Allah, waɗannan su ne shiryayyu. Kaga kenan ibadar ba ta cika sai da musiba. Musiba in ta zo ta nan ne ibadar mutum take cika a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a suratu Zumar aya ta 10 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ya ibadil ladhina amanu taqu rabbakum lil ladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wanda wannan yana kwadaitar da mu mu zama masu haƙuri, saboda Allah ya riga ya san yanda yayi duniya. Ita duniya gurin bala'i ne, gurin musiba ne, gurin cututtuka ne, gurin sharruka daban-daban ne. Amma Allah ya ce in kai haƙuri to sai ka ci ribar zama. Allah ka samu iya. Sannan a suratul Baqara aya ta 264 har ma tambayar mu Allah yayi, am hasibtum an tadkhulul jannata, har ma tsammani kuke za ku iya shiga aljanna, walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, irin abin da ya samu na baya bai same ku ba, in ji Allah. Kai kana karanta tarihi irin wahalar da sahabai suka sha, amma kai kana suka shiga aljanna salun kalun ba wahala kur. Allah ya ce ina waɗancan na farko, masathumul ba'sa wa barra wa zulzilu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farkon nan cuta ta same su, wahala ta same su, musibu sun same su, an girgiza imaninsu, hatta ya ƙular rasul wallazina ma'ahu mata nasrullah, sai da ta kai ga annabin Allah da mumine suna cewa ina nasaran Allah, yaushe zai zo gare mu? Sai Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, ku sani nasaran Allah kusa take. Allah ya fi kowa kusa da kai, nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya fi kowa kusa da kai, ya san me kake yi, amma yana jaraba ka ne ya ga haƙurinka. Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana aljanna ba ta samuwa sai fa an jaraba mu. Jaraba wannan ba sharri ba ne gare mu, alheri ne gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu ci jarabawarka. Sai mu je mas'ala ta 67. Malamin ya ce wa shahidu ya ajuruhu Allahu ala shahadatihi. Shi ma wanda ya mutuwar shahada, Allah yana ba shi lada akan shahadar da ya yi. Wato hatta yaƙi, kar ka ɗauka jihadi da ake yi wahalar banza ce. Wato shi mumini duk abin da ya aikata yana samun lada a kai. Wanda ya mutuwar shahada, Allah yana ba shi lada akan shahadarsa. Babu shakka akwai falala da dama da suka tabbata daga manzon Allah game da mutuwar shahada. Kuma daɗin abin shine ko da ba a yaƙi za ka iya samun wannan lada idan ka yi fatar ka yi mutuwar shahada. Idan dai kana fatar ka yi mutuwar shahada, to kana samun lada irin ta shahidi. Allah ka samu irin wannan lada. Hadisi na farko wanda ke nuna falalan mutumin da ya yi shahada baya samun zafin fitar rai, ya zo ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ash-shahidu la yajidu massal qatl. Mutumin da ya mutuwar shahada baya samun wato ainihin zafin kisa, illa kama yajidu ahadukum al-qarsa yuqrasaha, illa kama yajidu ahadukum al-qarsata yuqrasuha, face kamar yanda wani daga cikin ku, wato kamar a ce cinnaka ta cije ka, a ce dai cizo irin na cinnaka shine kadai irin zafin da shahidi yake samu a lokacin fitar rai. Kaga wannan Wato wata falala ce da Allah Maɗaukaki ya masa saboda hidimar da ya ma addinin Allah. Hadisin yana Sunanu Nasa'i fi ma yajidu shahidu min al'alam, da kuma Sunanu Tirmizi, hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5813. Wato kenan duk abin da kai zahiri kake ganin wahala ne, shi kuma Allah Maɗaukaki ya ɗauke wannan wahalar gaba ɗaya. A zahiri kana ganin mutuwar shahada, mutum ya ƙiri-ƙiri ya kai kansa wani ya daɓa mar wuƙa ko ya harbe shi, kana ganin kamar mummunan mutuwa ne. To amma cikin hikimar Allah da yake imani shine gaban komai, sai Allah ya ɗauke wannan zafin gaba ɗayansa. Ga wanda ya mutuwar shahada baya jin zafin fitar rai face kamar cizon kiyashi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin hadisin Anas bin Malik, yana cewa ma ahadun yadkhulul jannata yuhibbu an yarji'a ila dunya, babu wanda zai mutu yayi fatan dawowa duniya sai mutum ɗaya, shine wanda ya mutuwar shahada. Walahu ma alal ardi min shay'in, ba kuma duniyan nan akwai abin da ya mallaka ba ne, illa shahidu ya tamanna an yarji'a ila duniya fa yuqtala ashara marratin lima yara min al karama. Babu wanda ke fatar ya dawo duniya a bayan ya mutu sai mutumin da ya mutuwar shahada shi kadai. Annabi ya ce saboda karama da ya samu yana fatar ya dawo duniya a sake kashe shi, ya sake dawo duniya a sake kashe shi har karo 10, saboda ya samu irin wannan karamar a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Annabi yana faɗin haka don ya kwadaitar da mu game da mutuwar shahada, irin karamcin da Allah yake wa mutumin da ya masa hidima. Ana cewa babu kyautar da tafi ka ɗauki ranka ka ba ma Allah. Hakika babban kyauta ce. Hadisin Anas yana Sahihul Bukhari, babu tamannil mujahid an yarji'a ila duniya, hadisi na 2817, yana Sahihu Muslim, Kitabul Imara, babu fadli shahada fi sabilillah. Hadisi na uku shine hadisin Abu Huraira. Har yanzu Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amana billahi wa bi rasulihi. Wata rana Annabi ya gaya masahabbai ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da manzonsa, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa sama Ramadan, watan Ramadan ya zo aka yi azumi da shi, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. Wannan mutumin hakki ne ga Allah sai ya shigar da shi aljanna. Inda ka yi imani da Allah da manzonsa, kana tsaye da sallah, kana azumi, to hakki ne ga Allah sai ya shigar da kai aljanna. Allah ka samu aljanna. Sai Annabi ya ce jahada fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha. Shin ka tafi jihadi ko ka zauna a garinku ka ki zuwa jihadi, baka taba yaƙi ba? Annabi ya ce in dai ka yi imani da Allah da manzonsa, ka tsaye da sallah, ka yi azumi, za ka shiga aljanna. Saboda haka sai ya zama wannan hadisin sai ya zama hujja akan cewa jihadi ba sharaɗi ba ne na imani, saboda abin ya fito daga bakin manzon Allah shi kansa. Shi jihadi ba sharaɗi ba ne na imani. Don haka yasa ko da a ce ba a jihadi, ba a cewa an yi laifi wajen Allah. Lala, manzon Allah ya ce in dai ka yi imani da Allah da manzonsa, ka tsaye da sallah, ka yi azumin Ramadan, hakki ne Allah zai shiga da kai aljanna, da ka yi jihadi da baka yi jihadi ba. Allah, afala nubashshirun nas? Ashe ba za mu je mu gaya wa mutane ba? Ba sai kun je yaƙi ba, ku yi zaman ku. Kana zaune daga shiga aljanna inda kana sallah, kana azumi, ka yi imani da Allah da manzon shi. Sai manzon Allah ya ce a ku dakata, kar ku yi garaje da sauran magana. Manzon Allah ya ce inna fil jannati mi'atu daraja, aljanna tana da martabobi guda 100. Waɗannan darajoji guda 100 Allah ya adana su ne ga mujahidai su kaɗai. To kaga ba ka je ka yi albishir ba kuma ko? Saboda ai mutane na son samu wannan martabobi na gidan aljanna guda 100. Manzo Allah ya ce ma baina darajataini, tsakanin darajoji guda biyu, kama baina sama'i wal ardi, kaman tsakanin sama da ƙasa ne. Wallahi mutumin da bai shiga aljanna ba yayi asara. Allah ka sa muna cikin masu shiga. Girman aljanna ba a kamanta shi da girman gidan wani.
Annabi idan yana kwatanta aljanna sai ce kamar tsakanin sama da ƙasa. Har yanzu fa babu wanda ya san tazara, wanda manzon Allah ya faɗa mana tafiya shekara 500 ne. Misali a ce maka an baka aljannar ka, iyakan aljannar ka kamar girman sama da ƙasa. Sai annabi ya ce fa idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdausa. Duk da haka idan za ku roƙi Allah, ku roƙi aljanna na duk suke fitowa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu darajatul mujahidin fi sabilillah, hadisi na 2790. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya ba da labarin wata sahabiya ana kiranta Ummur Rubayyi bintul Barra. Ummur Rubayyi bintul Barra, ɗanta shine Harisatu bin Suraqa. Ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nabi Allah, ala tuhaddisuni an Harisa? Ba za ka bani labari ba game da Harisa? Lokacin da aka je yaƙin Badar, kifiya ta zo ta sami ɗanta, wanda dalilin wannan kifiya ya rasu. Ana cewa sahamun garbun, idan ana yaƙi harbe-harbe ake. Kifiyar da ta zo ta same shi ba wai kifiyar kafirai ba ce, saboda yawan harbi kifiyar musulmi tana iya samun musulmi. Abin da ya faru da shi kenan. Ta zo mahaifiyar wannan sahabi ta zo ta sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ka bani labarin ɗana Harisa. Fa in kana fil jannati sabartu, in yana aljanna ne to sai in yi haƙuri. Wa in kana gaira zalika ijtahadtu alaihi bil fil buka, in ku ba aljanna yake ba to sai in yi ta rusa kuka har sai na huce. Wato ta yi ta kuka, in dai an ce mata ɗanta na aljanna shikenan, kaga ba za ta yi kuka ba, za ta yi haƙuri. Shine sai manzon Allah ya ce, ya umma Harisa, innaha jinanun fil janna. Ita aljanna ba gida ɗaya ba ne, a cikin aljanna akwai gidajen aljanna. Jinanun fil jannati, a cikin aljannar akwai gidajen aljanna. Sai manzon Allah ya ce, wa inna ibnaki asabal firdausil a'la, ɗanki ya samu alfirdausi na ƙoli. Ya za ka ji idan a ce ɗanka ne? Hadisin yana Sahih Bukhari, babu man atahu sahmun garbun faqatalahu. Kaga sakamakon wanda kifiyar musulmai ta zo ta same shi ya mutu ana yaƙi, Allah ya ce to na baka aljanna na ƙarshe. Shine hadisi na 2809. Na huɗu, duk mutumin da ya mutuwar shahada Allah yana gafarta masa laifuka gaba ɗaya. Kaga wannan falala ce. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullah bin Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yughfaru lishahidi kullu zambin illa ad-dayn. Ana gafarta wa mutumin da ya yi shahada kowane laifi, amma banda basussuka. Saboda ka bashi yake da haɗari, a ringa rubuta shi. Ka rubuta bashi komai daɗewa ba za a manta ba, cikin ikon Allah sai ka biya ko a biya maka. Allah yana gafarta ma duk mutumin da ya mutuwar shahada kowane laifi in banda basussuka. Hadisin yana riwaya ta al-Imam Muslim, Kitabul Imara, babu man qutila fi sabilillahi kuffirat khatayahu illa ad-dayn. Shine hadisi na 1885. Hadisi da biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cikin hadisin Abu Hurairah cewa wanda ya mutuwar shahada raunukansa kamshi suke a filin hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yuklamu ahadun fi sabilillah, babu mutumin da za a masa rauni a hanyar Allah. Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi. Sai manzon Allah ya ce to kuma Allah ya fi kowa sani mutumin da aka masa rauni a hanyarsa, saboda badi yake samun ainihin falala ta jihadin ba, saboda niyyar mutane. Manzon Allah ya ce illa ja'a yawmal qiyamati wal launu launu dami war rihu rihul miski. A ranar tashin kiyama mutum zai tashi launin jinin, gashi dai mutum ya tashi da jinin, wato yanda Allah zai tayar da mutumin da ya shahada yanda ya mutu, ga jini a jikinsa, filin hisabi Da irin wannan siffa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu man yujrahu fi sabilillahi azza wa jalla, hadisi na 2803, kuma yana Sahihu Muslim, babu fadlil jihadi wal khuruj fi sabilillah, hadisi na 1876. Sannan na shida, ash-shahidu tadhilluhu al-mala'ika bi ajnihatiha. Mutumin da ya mutuwar shahada, mala'iku suna masa inuwa da fuka-fukai kafin a yi jana'izar shi. Wato mala'iku rakiyar gawan suke, kamar yadda mutane suke rakiyar gawansa, saboda falalar da yake da ita a wajen Allah, wanda ya zo cikin hadisin Jabir, saboda mahaifin Jabir ya rasu lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. Ya ba da labari, ji abi abi yawma Uhudin qad musila bihi. Ya ce aka taho da gawan mahaifina a ranar yaƙin Uhudu, an faffarke gawan, an wulaƙanta ta. Hatta wubi a baina yadai Rasulillah, aka aje gawar mahaifina a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad sujjiya thawban, an rufe shi da wani mayafi. Fa zahabtu uridu an akshifa anhu, saboda haka sai na yunkura in buɗe mayafin don in kalli fuskar mahaifina. Fanahani qaumi, sai jama'ata suka hana ni. Summa zahabtu akshifu anhu, na sake yunkuri don in buɗe fuskar in gani. Fanahani qaumi, jama'ata suka hana ni. Wannan yana gwada cewar ana iya hana mutum ya ga fuskar mamaci a bayan rasuwan shi, domin a gaban Annabi ake yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Don haka ba daidai ba ne ya zamanto bayan an yi rasuwa, domin akwai waɗanda suka mai da shi al'ada, idan an yi rasuwa a ce to kowa a gidan ya zo ya kalli fuskar mamaci. Ba daidai ba ne. Wani kallon da zai yi ba zai masa kyau ba, musamman mutanen idan yara ne, ko idan suna da wato ba su da ƙarfin hali, yana iya tasiri ma rayuwarsu. Kuma sannan ba lalle ba ne ya zamanto mutum ya rasu yana da kyakkyawar fuska, saboda ita mutuwa tana canza launi, tana canza siffar mutum. Idan Allah ya zara rai daga jikin mutum, kar ka yi mamaki fuskar ita kanta ta canza daga wanda ka sani, saboda rai shi yake riƙe fatar fuskan, yake riƙe kamanni. Da zarar rai ya fita, sai kamannin ma ya canza. To idan mutum yana cikin wani mummunan siffa, yanayi wanda yake mara kyau a zahiri, kaga sai aka nuna shi ga 'yan uwa, wannan ba kowaye zai tafi ya ba da labari mai kyau ba. Saboda haka yasa lokacin da Jabir yake ƙoƙari, kaga Jabir sahabi ne, yana wurin da aka yi yaƙin Uhudu ɗin nan, gashi an kawo gawan mahaifinsa gaban manzon Allah, yana ƙoƙarin ya yaye, jama'ansa suka hana, wato 'yan uwan shi suka hana shi zuwa. Ya sake yunkuri suka hana shi, kuma Annabi yana kallo, manzon Allah bai ce ku ƙyale shi ba. Kaga ya gwada cewar lalle hakan daidai ne abin da suka aikata. Fa'amara Rasulullahi farufi'a, maimakon Annabi ya ba da damar Jabir ya buɗe fuskar, sai manzon Allah ya umarni a ɗaga gawar. Fasami a sauta sa'iha, a lokacin da aka ɗaga gawar mahaifinsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kururuwar wata mace. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, man hazihi, waye wannan wanda take kururuwa? Faƙalu, sai suka ce, ibnatu Amrin, ai yar uwar shi mamacin ne, wato yar uwar mahaifin Jabir, au uktu Amrin. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, falima tabki, dan me take kuka? A wata riwaya ya ce, aw la tabki, fama zalatul mala'ikatu tudhilluhu bi ajniyatiha hatta rufi'a. Dan me ma za ta yi kuka ga wannan mamaci, mamacin da mala'iku ke masa inuwa da fuka-fukansu har aka daga gawar shi, yanzu wannan mamacin shi za a yi wa kuka? Kaga kenan abin da ya kamata shine a masa murna, a masa farin ciki, saboda ai mutuwa hanya ce wanda kowa zai tafi. Wanda ya kyakkyawar mutuwa irin wannan, ai shi ya kamata a yi masa murna. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ma yukrahu minan niyahati alal mayyit, hadisi na 816. Yana Sahihu Muslim, babun min fada'il Abdullah bin Amr bin Haram walidu Jabir radiyallahu anhuma. Hadisi na bakwai ya zo ta riwayar Samuratu bin Jundub. Samura bin Jundub ya ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan salla salatan, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci wata sallah, aqbala alaina bi wajhihi, sai ya juyo ya kalle mu da fuskarsa.
Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo, yana tambayan mu: "Man ra'a minkum laylata ru'ya?" Waye daga cikin ku yayi wani mafarki in fassara mishi? Bayan sallar asubahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Fa in ra'a ahadun qassaha, idan wani yayi mafarki to sai ya karanta wa manzon Allah. Fa yaqulu ma sha Allah, sai manzon Allah ya faɗi abin da Allah ya nufa na fassarar wannan mafarki. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin waɗannan mafarkai da yakan tambayi sahabbai, wata rana ya ba su labarin shi kansa mafarki da ya yi, wanda mafarkin yana da tsawon gaske, ba za mu karanta hadisin gaba ɗayan shi a yau ba. Wannan mafarki yana tabbatar da masaukin mutumin da ya yi mutuwar shahada, wanda shi ke nuna ainihin matsayin mutumin da ya yi mutuwar shahada a rayuwar barzakhu, wato kafin ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana abubuwan da ya gani a wannan mafarki, wanda a cikinsu akwai mutane waɗanda suka yi laifi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai waɗanda ƙarya ce ta sa ake musu azaba a rayuwar barzakhu, wasu kuma zina ce ta sa ake musu azaba a rayuwar barzakhu, wasu kuma sun ci riba, dalilin haka Allah yake musu azaba, wasu kuma sun karanta Alƙur'ani, sun haddace Alƙur'ani, sun ƙi aiki da abin da Alƙur'ani ke karantarwa, saboda haka a rayuwar barzakhu ana musu azaba. A cikin hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana darajar da mutumin da ya yi mutuwar shahada yake samu a rayuwar barzakhu, irin mukamin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bashi. Wato kafin ma a tashi a filin hisabi, akwai masauki mai girman gaske wanda Allah yake bashi a rayuwar barzakhu, wanda ita ce ke tsakanin rayuwar duniya da kuma ta kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da irin waɗannan manyan falala. Allah Maɗaukaki ya sa mu ci jaraba wanda yake mu bayinsa na ƙwarai, ya sa ƙarshenmu ya yi kyau, ya ba mu ladan ayyukanmu na kirki, kuma Allah ya gafarta mana kurakuranmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.